Na ziga, na kangamawa, a kiyaye shi. Akwai wata kalma da 'yan siyasa suke faɗa, daren dam. Kaga daren dam sifar Allah ce. Allah ya mawaƙa ya kamata a ja kunninsu. Mutumin da zai shekara 8 ka ce masa daren dam, dam dam, har da ƙarin wani dam dam. Mawaƙi akwai ziga. Daren dam fa shine kana nan har abadan abada. In ba Allah ba, waye mai har abadan abada? Ko ba haka Bahaushe yake nufi da daren dam ba? Daram dam dam dam. Wallahi da masu ziga malamai, da masu ziga sarakuna, da masu ziga 'yan siyasa, da masu ziga masu kuɗi, da masu ziga 'yan boko, wallahi duk sai mun taka musu birki. Wasu kalmomin da suke faɗa suna canza wa mutum tunani, su canza masa lissafi, su canza masa tafiya, su canza masa magana, su canza masa yanayi, a ɗora shi akan wani abin da ƙarshe idan abin ya ƙare sai ya zama abin tausayi. Asalisa at-tafaddun lil taghliz, ya ce mu yi la'akari da kaurarawa fi haza a cikin wannan kalma, wa nahwihi ma al qata'i, tare da yankewa, annal qalba lam yaqsid ma'anahu. Duk da ba kana nufin har Allah wancan mutumin ya fi shi ba, amma saboda a kiyaye bakinka daga lafazi mai hatsari aka ce kaka faɗa. Arrabi'atu at-tafaddunu anna haza li ijlalillahi subhanahu wataala, an yi haka ne don a kare girman Allah, ka a shiga haƙƙin Allah. An san ai da kace wa mutum alƙalin alƙalai ba kana nufin har Allah yana ƙarƙashin sa ba ko ya zama Allah ba, amma ana son a kiyaye bakinka kaka saba da faɗan wani abin da zai shiga haƙƙin Allah. To Allah ya tsare mu ya kiyaye mu.